Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Fahima kashi na 23. Wani yawun tsoro mami ta haɗiye kana cikin cracking voice ta soma cewa ni ce na je wurin boka ya raba soyayyar Fahima da abunsu tare da taimakon Hajja Hindu. Zaro ido suka yi dukkaninsu cikin kaɗuwa da mamaki. Nan ta shiga ba su labarin komai tiryan tiryan, ko tsallake bata yi ba, daga muguntar da ta gana wa Fahimar, daga muguntar da ta gana wa mahaifiyar Fahima zuwa duk wahalar da ta bawa Fahima, har ma zuwan Umma gidan da zuwan Momi Zainab da irin ƙaryar da ta yi cewa ta bi saurayi sun gudu, ta raba tsakanin Fahima da Fu'ad da raba tsakanin Fahima da Fu'ad da suka so yi ita da Hindu, domin kowacensu so take yarta ta auri Fu'ad har zuwa gidan boka da mutuwar wulakancin da ya har zuwa hatsarin da suka yi. Gaba ɗaya ɗakin ya kaure da kuka haɗi da mamakin irin mugunta, son zuciya ko suke son duniya irin na mami. Cikin kuka mai taɓa zuciya Fahima ta ce, "Mami, why, why mami, why? Me yasa baki ci gaba da duka na ba? Me yasa baki ci gaba da bani aiki ba? Me yasa baki ci gaba da gana min azaba ba? Domin zan jure hakan akan raba ni da abuna da kika yi tsawon shekaru. Dama abin da kike nufi da Alhaji ya manta wa, dama abin da kike nufi da Alhaji ya manta wace ce ni kenan." Ta karasa tana fashewa da kuka mai taba zuciya. Gaba ɗaya ta yi mugun fita a hayyacinta. A karon farko a rayuwa da mami da ta ji tausayi, a karon farko a rayuwa da mami ta ji tausayin Fahima. Lalle a yau an kai Fahima bango, tun da har ta iya buɗe baki ta yi wa mami waɗannan tambayoyin, domin bata taɓa yi wa mami magana irin wannan ba saboda tsananin haƙurinta. Tabbas ta cutar da ita da yawa, ita kanta ta san da hakan, sai dai san kai da san zuciya haɗi da tsantsar mugunta ya rufe mata ido. "Ki yafe min Fahima, na san ni mai laifi ce babba a gare ki, na cutar da ke, na cutar da umminki a zaman mu. Gashi ba ta duniyar bare in nemi yafiyar ta, kai cuna da san duniya irin nawa gashi bai amfani ni da komai ba. Ku yafe min dan Allah. Kalli Allah, kalli Allah ya yi miki sakayya tun a duniya Fahima. Na yi hatsari na rasa hannu ɗaya da ƙafa ɗaya. Hajja Hindu ta rasa hannu a dalilin san duniya irin nawa. Yar uwarki Jamila ta yi ciki kuma saurayin ya gudu, har da alhakinki ne yake bibiyar mu." Sai yanzu Fahima da ma sauran waɗanda ba su sani ba suka lura da hannu da ƙafar mami, haka ma hannun Hajja Hindu. Ihu haɗi da salati Fahima ta yi tana ɓoye fuskarta a jikin Abu, domin yanayin hannu da ƙafar mamin ya yi muni. Ita ma Fahima kuka take sosai. Lallai mami ta yi nadama. Ita ta kira Anti Jamila da 'yar uwarta a yau. Ita ke mata magana cikin sanyin murya, ba kyara ba hantara ba zagi. Duk ta ayyana haka a cikin ranta tana shirin buɗe baki ta yi magana ta ji muryar Abu. "Na gode miki ƙwarai da irin sakayyar da kika mai Hajara. Ban da abin da zan ce miki, domin tun a duniya kin fara girba abin da kika shuka. Wa ya sani ko ke kika yi sanadiyar mutuwar matata?" Abu ya faɗa cikin ɗaci da ya cika bakinsa. Ai kuka mami ta fara ta ce, "Alhaji, wallahi tallahi ban taɓa kisa ba, ka yafe min, duk da bana da imani amma ba zan iya kashe rai ba, duk da bana shiri da Halima a zaman da muka yi, amma ba zan iya kashe ta ba." Hajja Hindu ke gaya masa wallahi ban kashe, Hajja Hindu ki gaya masa wallahi ban kashe ta ba. Allah sarki. Illar mugunta ko wani hali mara kyau kenan, domin ko da baka yi ba za a ce ka yi, domin mugun hali zai iya sawa mutane su yi tunanin ka aikata. Cikin kuka ita ma ta fara tona asirin kanta, ciki har da asirin da ta yi wa baban Umaima Yakubu kenan, saboda irin kulawar da ta ga yana bawa 'ya'yan wansa a lokacin da mahaifinsu Fuad ya mutu. Saboda dama tana matuƙar jin haushin ganin su Ummu sun fi su arziki, kana ta sanar da su cewa ita ta bawa Umaima ƙarfin gwiwar zuwa gidan akan ta raba su Fahima da Ummu, domin ita Umaima ta samu ya aure ta. Sai ta kare da cewa, "Alhaji, ku yi haƙuri, har da laifina da mawata a wahalar rayuwar Fahima, kuma wallahi ba ita ta kashe mahaifiyar Fahima ba, domin har shawarar hakan na bata taƙi. Ni ce nan na nuna mata gidan boka. Ku yafe min dan Allah baban Umaima, na tuba, na yi nadama." Sallallami da koke-koke ke tashi cikin ɗakin. Duniya ina zaki da mu, mutuwa ake a kullum, amma mutane ba sa tunanin komawa ga Allah. Wasu mutane sun ɗauka za su dawwama ne a gidan duniya. Ga dai mami da Hajja Hindi ce.
Ta nuna mata hanyar ɓata, amma sai ya zama ita Mami tana neman fin Hindu yin muguntar. Ya Allah, ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, ka tsare imaninmu, amin. Ba zan iya zama da ke ba Hajara, domin ban san wani mugunta kike shirya mana a nan gaba ba, don haka na dakata Abubakar. Idan hankali ya ɓata, hankali ke nemo shi. Yanzu idan ka rabu da ita, me ka yi kenan? Ta tuba tunda ta tona asirin kanta da kanta. Matuƙar na isa da kai ka kuma ɗauke ni uba, to kar ka rabu da ita. Shiru Abu ya yi domin kawun ya masa komai a rayuwa, baya jin zai iya yin butulci ga kawun. Shi ma baban Umaima dagewa ya zai rabu da Hindu, domin cewa ya ita ɗin masifa ce ga ahalinsa, ita ɗin mai ɓata zumunci ce. Kawu da Malam Ilyasu ne ke ba su baki haɗi da ya musu nasiha, musamman akan haƙuri da yafiya. Ganin hakan ya sa mahaifin Mami bai ce komai ba, domin ya yi tunanin cire ta a sahun 'ya'yansa domin ta aikata abin Allah wadai. Sai dai tunda waɗanda suka yi wa sun haƙura ya sa shi yin shiru, amma tabbas ya ji haushin halayenta ƙwarai kuma zai mata hukunci personal a matsayin shi na uba. Jamila, kawu ya kira sunanta a ɗan kausashe. Na'am, ta amsa kanta a ƙasa cikin matsanancin kunya. Kin bani mamaki, kin bi son zuciyarki, ga cikin jawo mana abin Allah wadai a zuri'armu. Wannan maganar ya kamata a ce a gidan Abubakar mahaifinki za mu yi ta, amma na zaɓi yin ta a nan saboda ya zama izina ga dukkanmu. Numfashi ya sauke kana ya ce, Jamila, kin san illar zina kuwa? Bayan shirka, haɗa Allah da wani, sai zina a manyan laifuka. Ya kamata mu lura da cewa ƙofofin zina guda biyar ce kamar haka: kallo zuwa ga abin da Allah ya haramta, shigar batsa, kalaman batsa, keɓancewa da matar da ba muharramarka ba, sha'awa mai ƙarfi babu aure. Allah Ta'ala ya ce kada ku kasance zina. Zina tana cikin manya-manyan laifuka waɗanda Allah Ta'ala ya haramta, Annabi Muhammad ya haramta ta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haramta ta. Kuma zina haramun ce har zuwa ranar alkiyama. Haƙiƙa duk saƙon shari'ar Allah da aka saukar sun haɗu akan haramcin zina. Alƙur'ani mai girma da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da dukkan malamai sun haɗu akan haramcin zina. Ana tabbatar da zina ta hanya uku: shaidu, mutum ya yi ikirari da kansa, samun mace da ciki babu aure, ko shubaha bisa sharuɗan da aka sanya wa kowanne. Abubuwan da suke jawo zina daga ɓangaren mace guda bakwai ne: bayyana tsiraici, shigar banza da sanya tufafi masu shara-shara ko masu ɗame jiki, yin kwalliya a lokacin fita ta bayyanar da ita akan titi, mafiya yawan kwalliya ta shafi ƙafa, wuya, ƙirji da sauran guraren jikin mace. Shafa turare mai mugun tashin ƙamshi da tayar da sha'awa a lokacin fita unguwa ko a gaban waɗanda ba muharramarka ba. Rangwaɗa make murya domin ta yi daɗi a wajen wanda ba muharramarka ba. Yin rangwaɗa a lokacin tafiya da karairaya a gaban maza. Cakuɗa da maza, keɓantuwa da wasu maza ko wani namiji da ba muharramarka ba. Yin zina tsakanin bazawari da bazawara duk sun aikata babban laifi, kuma idan shaidu ya tabbata suna da hukuncin kisa ta hanyar jefewa a musulunci. Yin zina tsakanin mai aure da mara aure ɗaya tana da hukuncin kisa, yana da hukuncin bulala 100 da ɗaurin shekara. Yin zina tsakanin saurayi da budurwa, saurayi da budurwa waɗanda ba su taɓa aure ba, hukuncin su bulala da kuma ɗaurin shekara, a wani faɗin kuma ɗaurin shekara ga namijin kawai. Yin zina ko fyaɗe ga ƙaramar yarinya, wannan yana da muni ƙwarai da gaske, kuma wasu daga cikin manyan malamai suna ganin hukuncinsa kisa ne ga wanda ya aikata haka. Haƙiƙa zina ƙazanta ce da ke haifar da zubar mutunci kuma dabbanci da ke nuna mazinata sun butulce wa ni'imar Allah da ya yi musu. Yin zina da cewa soyayya ce, wannan ba so ba ne face faɗawa halaka. Yin zina da sunan soyayya ba son juna da alkhairi ba ne, domin da za ka bincika zuciyar junansu ba soyayya tsakani da Allah ba ne, sun dai butulcewa Allah ne da ni'imar da ya yi musu. Zina wata babbar masifa ce da bala'i da dukkan shari'a da ke ruguza al'umma, take wargaza iyali, take tarwatsa gari, take rushe mutunci, take kawo tarwatsewar gari, take kawo karayar Karayar tattalin arziki, fatara da tsiya da annoba, fushin Allah, rashin kima, raunin aƙida, rashin kishi, rashin nagarta, rashin nutsuwa, azabar Allah da duhun zuciya a cikin rayuwarmu, gidajenmu da unguwanninmu da garuruwa da ƙasashe da duniya baki ɗaya. Zina ita ce cikakkiyar fitsara da masifa, a cikinta ake samun duk wannan abubuwan sharri da na lissafo. Numfashi kawu ya sauke bayan dogon wa'azin da ya kana ya ɗora da cewa bayan Allah, kada mu fidda tsammani daga samun gafarar Allah, don haka mu yawaita tuba, mu nisanci ayyukan zunubi. A madadin haka nake cewa ƙofar tuba a buɗe take. Muna fatan kowa ya yi nadamar laifinsa ya tuba ga Allah kafin lokaci ya ƙure masa. Domin mutuwa ba ta ƙwanƙwasa ƙofa, ba ta sanarwa. Shin idan ka tafi kabarinka da munanan laifuka, wani amsa gare ka da zaka ba wa Ubangijinka? Bayan ya maka ni'ima, ya baka dama ka yi masa bauta, ya baka dama ka nemi yafiyarsa, amma ka butulce masa. Sau da dama muna sani muke take sanin saboda son zuciya. Da wannan nake cewa Allah ya tsare imaninmu, ya tsare zuciyoyinmu, ya tsare mu da dukkan zuri'armu da dukkan musulmai daga afkawa bala'in zina da ma dukkan laifuka masu muni. Allah ka shirya waɗanda suka yi, waɗanda ba su yi ba Allah ka tsare su. Allahu ya gafarta mana ga baki ɗaya. Da amin duka 'yan ɗakin suka amsa cikin muryar kuka domin wa'azi mai haɗe da nasiha kawu ya ratsa su. Wani mugun tsoron Allah ne ke shigar su, musamman mami da Hajja Hindu. Matuƙar mai zina zai fuskanci wannan hukunci, su kenan meye nasu makomar su da suka aikata babban zunubi na haɗa Allah da wani shirka? Fahima, dan Allah ki yafe mana, ko za mu samu sassauci a zuciyarmu. Dan Allah ki yafe mana, mami da Hajja da suka haɗa baki wurin faɗin haka. Cikin kuka ta ce, na yafe muku mami, na yafe muku duniya da lahira. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Abu na ka yafe wa mami na dan Allah. Hawaye Abu ya share kana ya ce, hakika baki baro komai daga kyawawan halin umminki ba. Na yafe mata. Alhamdulillahi, masha Allah da ɗiyata ta gari Fahima, cewar kawu. Nan dai aka yayyafi juna, Jamila da Umaima duk sun roƙi yafiyar Fahima, ta kuma yafe musu. Haka ma baban Umaima da Yakub ya nemi yafiyar Umma akan banzatar da su da yi a matsayinsa na ƙanin mijinta kuma uba ga Fu'ad. Babu komai, Allah ya yafe mana gaba ɗaya, cewar Ummu, domin abu ne da yake a bayyane cewa bayan kansa ba ne, har Hindu sai da ta nemi yafiyar Ummu. Bayan awa ɗaya zuwa yanzu duk sun nutsu, Ummu ta shiga warware musu daga haɗuwarta da Fahima, zuwanta gidansu Fahima, da labarin da Fahima ta bata da rashin lafiyar Fu'ad har zuwa aurensu. Bata ɓoye komai ba. Sosai 'yan ɗakin suka jinjina wa al'amarin, kana ta ɗora da cewa su yi haƙuri, ba su zo neman auren Fahima wurinsu ba kamar yadda yake a shari'ance. Hakan kuma ya faru ne ta dalilin rashin kulawar da Abu ya yi wa Fahima, wanda ba laifinsa ba ne shi ma. Duk da Abu ya ji babu daɗi wai ‘yarsa ta yi aure bai sani ba, amma ba shi da yadda zai yi, kaddara ta riga fata. Ya kuma yi farin ciki da gidan da ‘yarsa take aure. Gidan mutunci, gidan da suka san kima da darajar ɗan adam. A fili ya ce, babu komai Hajiya, ai an zama ɗaya. Abu ya ƙarasa cikin farin ciki da samun suruka ta gari da ɗiyarsa ta yi. Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya Fu'ad ya sauke kana Abu na farin ciki. Da aka shiga sabon gaishe-gaishe sosai Fu'ad ya dawo kusa da surukinsa suka gaisa, dama da masu waɗanda suka yaba da tarbiyyar Fu'ad ɗin. Jamila ma sai kallon shi take ƙasa-ƙasa, ashe a fili ya fi haɗuwa ta ayyana a ranta, sai kuma ta yi maza dai istighfari domin yanzu ba ta son yin wani hali mara kyau domin Fu'ad ya haramta a gare ta. Abun mamaki, cikin ƙanƙanin lokaci sabo ya shiga tsakanin Abu da Fu'ad, domin har labarin son suna Fu'ad irin na Fahima tun a yarinta Abu ya bashi. Gogon babu abin da yake sai kallonta yake ƙasa-ƙasa cikin ƙaunarta yana murmushi. Fahima kuwa ɓuya ta yi a jikin Abu tana murmushi domin ta ji kunyar yadda yake kallonta. Ba zato kuma a sanye Jamila ta ce, kawu, insha Allah ni ma za a mun bulalar aikata zina domin samun sassauci a raina da kuma fatan Allah ya yafe min. Allahu Akbar, 'yan ɗakin suka faɗa domin Jamila ta ba su mamaki ta kuma yi namijin ƙoƙari, sai dai fatan Allah ya yafe mata. Kawu ya ce shi yaron yana Yana da sani akan wannan abun da yi? A'a, hasali ma lambarsa ba ta shiga yanzu kwata-kwata, cewar Jamila a hankali cikin nadama. Allah ya kyauta kawai, kawu ya ce. Ja'ira, baki ganni ba ko? Cewar Momin Zainab cikin hararar wasa. La, Momin Zainab. Sai kuma ta ruga da gudu ta fada jikinta. Dariya aka sanya gaba ɗaya domin tamkar 'yar shekara 8 haka ta dawo. After some minutes su Abu suka miƙe domin tafiya. Ummu ta yi su ta abinci suka ƙi. Fahima makale da Abu ta yi za ta bi sa. Fuad sai famar roƙonta yake da idanu, amma ina, ko kallon shi ta ƙiƙin amincewa Abu yayi, a cewarsa ba shi da iko da ita yanzu. Ai kukan shagwaba ta fara yi, ita za ta je gidansu. Ummu ta ce, "Yi shiru ɗiyata, kin ji? Za ki je ki yi kwana 2 sai ki dawo ko?" Dariyar farin ciki ta kana ta ce, "Na gode Ummu na." Hajiya ayi haka kuwa, kada a takura yaron, in ji kawu. Kada ka damu kawu, babu wata takura, ya kamata ta je ganin gida ko son. Ta faɗa tana matsa dariyarta domin ganin yadda ya kicin kicin da fuska. Eh, na amince, ya ce ba don ransa ya so ba, yake kamar zai ji yake kamar zai saki ihu. To ai shi kenan, madalla, kawun ya ƙara faɗa. Bari na ɗauko kayan namu da babu muna, ta faɗa cikin zumuɗi. Dariya suka sake yi. Ummu ta bi ta da kallo haɗi da cewa, "Duk zumuɗin barinmu ne haka ɗiyata?" Amma ina, har ta yi nisa bata ji ta ba ma. Cikin wayo ya miƙe ya bi bayanta. Ta fito da wani madaidaicin jaka a ƙasan wardrobe wanda ta zuba kaya kala uku haɗi da kayan cosmetic ɗinta. Tana ƙoƙarin fitowa suka yi karo har jakar ta faɗi, gashi takalmi mai tsini ta saka, wannan yasa ta yi taga-taga za ta faɗi a sakamakon karan da suka yi. Cikin zafin nama ya taro ta haɗi da mannata a faffaɗan ƙirjinsa. Cikin husky voice ɗinsa da ke nuna alamar damuwa ya ce, "Where did you think you are going home? Kina son bari na bayan na saba da komai naki, hakan daidai ne Fahi?" Ya faɗa yana raba idanunsa a fuskarta tamkar yana neman wani abu ne. I'm so sorry my man, please ka bar ni yau ɗaya na kwana a gidanmu cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Zai yi magana ta yi saurin haɗa bakinsu cikin salon da ya koya mata ta kashe masa jiki. Kasa tsayuwa suka yi suka zube saman kujera. Kiss mai sanyi ta masa a forehead bayan ta sara bakinta, kana ta tashi a jikinsa haɗi da ɗaukar jakarta ta fice da ɗan gudunta. Kasa magana ya sai hannu yake miƙo mata, amma ina, ta tafi. Zazzafar ajiyar zuciya ya sauke yana jin zuciyarsa babu daɗi. Fat ɗin ya masa faɗi ainin. Daga gidan Ummu su kawu za su wuce Katsina, hakan ya sa Ummu ba da umarnin direba ya kai su har Katsina. Godiya mai yawa suka yi suna yaba karamcinta, sai dai ta cika musu kayan abinci a boot ɗin motar da kuɗi 100,000 wanda ba su da masaniya. Kuma Ummu ta ce kada direba ya faɗa har sai ya kai su can ɗin. Ta kuma yi haka ne saboda ta lura mutane ne masu dattako da abin duniya bai dame su ba, hakan ya sa ta yi wannan dabarar. Shigar ta gidansu ya sa ta jin wasu abubuwa da suka shuɗe a gidan na son dawo mata. Kwalla ta ji sun cika idanunta, kana a hankali ta furta, "Alhamdulillahi ya Allah for everything in my life. The good and bad, somewhere bleeding, somewhere lesson." Shigar da kayanta da ya cikin ɗaki, kana ta shiga hidimar gyara gidan wanda Jamila ta tashi domin taimaka mata. Fahima ta ce, "A Anti Jamila, ki huta, kada ki sa bebin mu wahala." A sanye ta zauna tana murmushi yayin da kwalla ta zubo mata a lokaci ɗaya. Hajiya Mami kuwa duk inda Fahima ta yi sai binta da kallo take, musamman gwalagwalai da ke jikinta sai shaidar suke. Lallai matuƙar Allah ya yi za ka yi arziki, babu mahalukin da ya isa ya hana, domin gashi duk abin da ta yi domin hana ta ci gaba, ga dai Fahima cikin wadata da yalwar arziki. Kwalla ta share tana da damar son zuciya irin nata, domin kwata-kwata Fahiman ba ta da laifin komai, ba ta cancanci wannan tsanar mara dalili ba. Cikin kuka kana a bayyana ta sake neman yafiyar Fahima. Ita ma Fahima kukan ta saka, kana ta ce ta yafe mata wallahi, domin ganin Mami babu hannu ɗaya ba kafa ɗaya na matuƙar karya mata zuciya, sai dai babu yanda ta iya, tata kalar kaddarar kenan. Bayan ta gama ta dora musu girki, bayan sun ci, Fahima ta nemi Jamila ta raka ta shopping mall. Kiran wayar gogon ta domin ta sanar masa, ya ce ta jira zai turo da ɗayan direba ya kai su, a cewarsa matarsa ba za ta shiga motar haya ba bayan yana da wadata.
Murmushi dai kana ta katse kiran domin ta karanci rigima da fushi a muryarsa. Love it. Masu sauraro, bari mu dakata nan, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Dan Allah kada ku manta da subscribe da liking da kuma sharing. Bisalam.